إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan shekara 1446, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2025 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 18, kuma shine na ƙarshe a wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratu Qaf, ko in ce muna ƙarshen ta. Jiya mun tsaya a aya ta 29, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 30, inda Ubangiji ta ke cewa: yau mana ƙulu li jahannama halim talati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce yau mana ƙulu li jahannama, ranar alkiyama ita ce ranar da za mu ce wa wutar jahannama halim talati, shin kin cika? Wata ƙulu sai ta ce halmin mazid, akwai ƙari, ko kuma halmin mazid, akwai inda za a ƙara kuwa, ta cika kenan. Allah subhanahu wataala yana magana da kowane irin abu da ya ga dama ya magana da shi. Wuta sandararriya ne, abu ne jamit, amma Allah ta'ala shi yake halittar magana. Idan ya ga dama sai magana da dutse, ya yi magana da kowane irin abu. Yasa ranar alkiyama idan mutum zai yi aka fara tambayan sai fara ƙarya, sai Allah ya rufe bakin ya ce gabansa su yi magana, hannayensa da ƙafafuwansa da sauran gaban jikinsa. To Allah ta'ala a nan zai magana da wutar jahannama ne ranar alkiyama. Kuma dama Allah ya ɗauki alkawarin zai cika wutar jahannama ɗin, kamar da ya faɗa a cikin Suratu Hud: wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kalman Ubangijinka ta cika. Allah ya tabbatar da wannan maganan cewa lallai zan cika wutar jahannama da mutane da aljani gaba ɗaya. So da haka wutar jahannama Allah ya ɗauki alkawarin zai cika ta, kamar yadda ya ɗau alkawarin zai cika aljanna. Wuta ta koka cewa masu shiganta mutane ne masu girman kai, masu jiji da kai. Aljanna kuma ta ce masu shiganta mutane ne masu tawabu'u, masu ƙanƙan da kai, masu rauni. Allah ta'ala ya ce wutar jahannama, ya ce ke azaba ne na tanade ki, ina azabtar da wanda duk ya kangare min, kuma zan cika ki. Ya ce wa aljanna kuma ke rahamata ne, ina jin kan bayina da ke ne, kuma kowanne a cikin ku sai na cika shi, sai na cika ta. So da haka Allah ya ce wallahi sai ya cika wutar jahannama da mutane da aljani. To shine idan aka zo aka sa 'yan wuta a cikin wuta, sai Allah ta'ala sai ya tambaya: yau mana ƙulu li jahannam, ka tina ranar da za mu gaya wutar jahannama, halim talati, kin cika? Tunda Allah ya alƙawarin zai cika ta. Sai ta ce hal min mazid, zahirinsa akwai ƙari, kamar tana nema a ƙara mata bata cika ba. Wasu kuma suka ce hal min mazid, wato tana cewa ta cika ne. Hal min mazid, anya akwai ko inda za a sa wani, akwai abin da ya rage, akwai filin da ya rage, ma'ana ba filin da ya rage. Mota ne ta cika, wani ya zo aka buɗe, sai ka ce akwai inda wani zai zauna kuwa, domin kaga ta cika. Anya akwai inda wani zai shiga, sai a ce kai babu, ta cika. To ɗayan biyu ne, idan har an tambaye ta kafin a gama cika ta, An gama sa mutane da aljani. A wannan lokacin ne Allah ya tambaye ta, za ta ce hal min mazid, akwai ƙari, tana buƙatan ƙari. Domin hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar jahannama ba za ta gushe ba, ana ta zuba mata mutane, ana ta zuba mata ‘yan wuta, mutane da aljani, tana cewa hal min mazid, akwai ƙari, a sake sawa, akwai ƙari. Ba za ta cika ba hatta ya za a rabbul izzati qadamahu fayanzawi ba'daha ila babin wa taqulu qad qad qad. Ba za ta gushe ba ana sa mata mutane tana cewa akwai ƙari, har sai Ubangiji ta ya sa kafansa a wutar jahannaman, sai shashin ta yankwane da shashi ta cika, ta dinga cewa kat kat, ta cika, ta cika. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Ba wanda ya sanya kafar Allah take sai Ubangiji ta. Kuma wuta ba ta isa ta kona kafar Allah ba. Allah shine mai halittan kuna, dan kar tunanin kai tafi wani wuri, amma dai Allah zai cika ta. Ita ma aljanna ana nan ana ta zuba mata mutane, amma ba ta cika ba. Kuma dama Allah bai ɗauki alƙawarin lalle lalle zai cika ta da mutanen da suka rayu a duniya ba. To ita kuma abin da zai faru shine Allah sai ya halicci wasu mutane daban wanda ba su rayu a duniya ba, sai je ya cika ta aljanna da su, su je su ci gaba da jin daɗin su kawai, su yi ta jin daɗin su, sababbin halitta. Ka duba rahamar Allah ta'ala, ita wuta ba za a mata sababbin halitta a jefa su ba saboda azaba ne, Allah da kansa zai cika ta. Amma aljanna kuma sai a yi sababbin mutane, sai a sa su a aljanna domin jin daɗi ne, rahama ne. To kaga idan bayan Allah ya cika wuta ne ya tambaye ta, to za ta ce hal min mazid, anya akwai inda za a sa wani, ma'ana qadim talatu, na cika. In ko kafin a cika ta ne za ta yi ta neman ƙari har sai lokacin da aka cika ta. Ala ayi halin dai wutar jahannama za ta cika da mutane da aljani, kamar yadda Allah ya ce wa quduha nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. Masu laifi ake sawa a ciki, masu ji da kai. Sai Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah ghaira ba'idin, ba a nesa ba, wato ba da nisa ba, nan gaba kaɗan, shine ma'anan ghaira ba'idin. Nan gaba kaɗan in alƙiyama ta tashi za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Ita kuma aljanna ta masu tsoron Allah ne, masu tsoron Allah su za su shiga aljanna. To a farfajiya aljanna sai a kusanto musu da ita, sai su dinga ganinta, suna jin ƙanshinta kuma suna sha'awar za su shige ta. Kamar yadda wutar jahannama za a kusanto da ita ga wa'inda za su shige ta ita ma, wa burrizatil jahimu lil ghawin, za a fito da wutar jahannama saboda batattu tun a farfajiyar kiyama za su ganta, hankalinsu ya tashi. Ya inganta a hadisin manzala sa ya ce yu'ta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimamin wa ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Da a zo da wutar jahannama a wannan ranan tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne yake jansa. So da haka mala'iku 70,000 sau 70,000 za su jawo wutar jahannama su kawo ta farfajiyar kiyama. Su ne mala'iku biliyan 4 da miliyan 900. Sannan haka za ta dinga fauce ‘ya'yanta, daga ɗan wuta cap ta kama wannan, ta kama wannan, ta kama wannan. Allah ya tsare mu da tsarewansa. In aljanna kuma aljanna za a nuna musu. To sai Ubangiji ta'ala ya ce haza ma tu'aduna, za a gaya wa ‘yan aljanna, ga aljanna an kusanto musu da ita, su ne masu tsoron Allah. Wa idan lil muttaqin, aljanna ta masu tsoron Allah ne. Za a kusanto da ita nan ba da jimawa ba, domin wa kullu atin qarib, duk abin da zai zo a kusa yake. Sai a ce haza ma tu'aduna, wannan shine alƙawarin da aka muku a duniya, idan kun yi imani kuka yi aiki na gari ga sakamakon ku. Don Ubangiji ta dace innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar alkiyama, to aljannan firdausi ita ce makomansu, ita ce garansu, da ita za a tarbe su ranar alkiyama. Sai ce to hadha ma tu'adun, wannan shine abin da aka muku alkawari cewa duk wanda ya ji tsoron Allah aljanna ita ce makomansa.
Likulli awwabin, ga dukkan mai komawa izuwa ga Allah ta'ala, izuwa ga da'an Allah, hafizin, ko mai kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ya koma izuwa ga Allah ta'ala, yana masa biyayya, yana kiyaye dokokinsa, to aljanna ita ce alkawarin da aka masa, zai shige ta. Dan ya je lahira zai shiga aljanna. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Sai Allah ya sake cewa man khashiyar rahmana bil ghaib. Mai shiga aljanna shine wanda ya ji tsoron Ubangiji ta'ala mai rahama bil ghaibi, a fake, Allah baya ganin sa amma baya sabawa Allah. Wa jaa bi qalbin munib, sannan ya zo lahira da zuciya mai komawa zuwa ga Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah to shine zai shiga aljanna. Kuma ya ji tsoron Allah a sirrance inda ba mai ganinsa amma ya ƙi ya saba wa Allah ta'ala, wannan shine haƙiƙanin tsoron Allah. Ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wani man khafa maqama rabbih jannatan, duk wanda ya ji tsoron Allah ta'ala, Allah zai sa shi a aljanna. To inda ake gane kana da tsoron Allah shine ko mutane ba sa ganin ka, ba ka saba wa Allah ba, ka san Allah ta'ala yana ganin ka. Ko a gaban jama'a ko ba a gaban jama'a ba, kana kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Hassan al-Basri an tambaye shi aka ce ma sirru zuhudika fi dunya, me sirrin zuhudunka a duniya, gudun duniya da kake, me sirrin sa? Yace alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi. Na san abinda Allah wajabta min na ayyuka babu wanda zai mini shi sai ni, sai na shagala da ayyuka na da Allah ya tsora mini. Wa alimtu anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma anna qalbi lahu. Yace arziki na kuma da Allah ya kaddara mini, na san ba zai je wajen kowa ba, ba wanda zai iya karɓan arzikin da Allah ya azurta mini da shi ya kaddara mini, ni ne dai za a ba arzikin, ba zai wani ba zai ƙwace shi ba. Sai na samu nitsuwa dangane da neman duniya, na san arziki na dan same shi ko ba daɗe ko ba jima. Wa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahaytu an uqabilahu bil ma'siyah. Na san Allah ta'ala yana gani na a duk inda nake, sai na ji kunyan in haɗu da shi da sabon Allah. Ina jin kunyan in saba masa don na san ko ni kaɗai ne a ɗaki yana gani na. Kaga wannan shine haƙiƙanin tsoron Allah kenan. Na huɗu ya ce wa alimtu anna al-mauta yantaziruni fa'adattu li liqa'illah. Na san cewa mutuwa tana jira na, sai na yi tanadi don na haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka zama mai tsoron Allah a duk inda kake, kuma ka zama kana da zuciya mai tuba, mai komawa zuwa ga Allah ta'ala, mai kankan da kai. Sai Ubangiji ta'ala ce udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ubangiji ta'ala ya ce sai a ce wa masu tsoron Allah udkhuluha, ku shiga aljanna bi salamin, da aminci, babu azaba, ba wani tashin hankali, babu bakin ciki. Zalika yawmul khulud, wannan rana ne na dawwama. Ku shiga aljanna ba ku da matsala, ba ɓacin rai, ba baƙin ciki, ba fushi, ba azaba, ni'ima ce kan ni'ima. Shine bi salamin, da aminci daga dukkan abun da rai baya so. Kuma sai a ce musu zalika yawmul khulud, wannan shine ranar dawwama, ma'ana in kun shiga bara ku fita ba har abadan abadan. Wannan yafi komai daɗi, kana cikin ni'ima kuma a ce ba za ta ƙare ba. Sabani ni'imar duniya mai gushewa ne, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, duk wata ni'ima za ta gushe, amma ni'iman aljanna ba ta gushewa. Hadha rizquna ma lahu min nafad, ya ce wannan arzikin mu ne, inji Allah ta'ala, ce bai zai kare ba. Ubangiji ta'ala dai cewa yan aljanna me kuke so, akwai wani abun da kuke so na muku? Sai su ce ya Ubangiji, ka faranta fiskokinmu, ka nauya mizaninmu, ka mana ni'iman da baka yi wa kowa a cikin bayinka ba, me za mu sake nema? Sai Allah ta'ala ya ce daga yau na yarda da ku, ba zan sake yin fushi da ku ba har abadan abada. Shikenan ba za su fita aljanna ba. Aljanna din din din, jin daɗin da baya karewa. Ubangiji ta'ala bayi abin nan gatan da zai yi wa bayinsa kenan, ba mutuwa a aljanna kuma babu karewa har abadan abada. Don inda akwai mutuwa ma to da daɗin ya yanke kenan, to babu mutuwa kwata-kwata. Sai Allah ta'ala ce lahum ma yasha'una fiha, suna da abun da suke so suka ga daman su ci na jin daɗi fiha a cikin aljanna. Waladaina mazid, Allah ya ce muna da ƙari ma akan wannan ne.
Duk abin da kai sha'awa a aljanna za ka samu, ko menene, ko a duniya akwai irinsa ka tina shi sai ka gan shi a gabanka, wani abu na jin daɗi ko ma menene. Ko a lahira ka tina shi ma bai taɓa ɗarsuwa maka a duniya ba na jin daɗi, sai ka gan shi a gabanka kawai. Ya zo a hadisi, innaka latashtahi at-tayra fil janna fayakhirru bayna yadayka mashwiyan. Za ka yi sha'awan tsuntsu ko ɗawisu ko wani ‘ya'yan shila ko wani kaza ko zabuwa, duk naman da kai sha'awansa, kana sha'awansa kawai sai faɗo maka a gashe, a soye, a dafe, duk yadda kake son sa kawai gan shi a gabanka kawai. Ba sai ka ce a da Allah a soya min nama, ƙila kafin a soya duk yawunka ya zube, ko kai ka soyu in yunwa kake ji, kana ta gasuwa da yunwa naman bai gasu ba. To aljanna ba haka ba ne, faɗo maka zai kawai shikenan, sai ka kama ci kawai. To duk abin da kai sha'awa na 'ya'yan itatuwa na ko menene, wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-ayun, duk abin da rai yake so na jin daɗi akwai shi a aljanna. Abin da idonka yake son ya gani ya ji daɗi akwai shi a aljanna. Ba abin da babu, duk abin da zaka iya tina da abin da ba zaka iya tina ba akwai shi a aljanna. Kai Allah ta'ala ya ce waladaina mazidun, muna da ƙari ma. Menene ƙarin? Shine ganin Ubangiji subhanahu wataala aljanna wanda ya fi aljannan daɗi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata imaninsu da ayyukansu za a saka musu da aljanna da daɗi. Daɗin shine manzo ya fassara shi da ganin Allah ta'ala kamar yadda ya zo a hadisin Muslim. ‘Yan aljanna suna aljanna sai Allah ya bayyana musu, su ga wani haske sai su ɗaga idonsu sai su gan shi. To idan suka kalle shi babu wani abu da ya kai wannan daɗi, don sai sun manta ma da ni'imomin aljannan gaba ɗaya. Duk jin daɗin aljannan nan ganin Allah zai mantar da su shi. Kamar yadda mai Badawal Amali yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahli al-i'tizali. Za su ga Allah ta'ala a aljanna ba tare da kamanta ga yanayin da zaka gan shi ba, amma sun gan shi za su manta da ni'imomin aljanna gaba ɗaya. Duk wanda ya ce ba za a ga Allah a lahira ba ya yi asara, shine bai zai ga Allah ba. Su ne ainihin Mu'tazila, ya ce sun yi asara, suka ce ba za a ga Allah ba, bayan Allah ya yi bayani a wuri biyu za a gan shi a lahira, a farfajiyar alƙiyama mumine za su gan shi. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fiskokin a wannan ranar suna mani'imta, suna masu kallon Ubangiji ta'ala. Wa kai zo a hadisin manzo sama ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati ayanan kama tarawna al-qamara laylatal badri la tadammuna fi ru'yatihi. Za ku ga Ubangiji subhanahu wataala ranar kiyama kamar yadda ake ganin wata in ya kai daren 14, ba za ku yi cincirin da wajen neman ganin sa ba. Za ka kowa zai ga Allah ta'ala. Sannan kuma bayan an gan shi, kafirai ne ba za su gan shi ba, don Allah ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, su za a tare su ba za su ga Allah ba, amma mu'mini za su gan shi. Sannan sai kuma aljanna kuma Allah ya bayyana wal mu'minuna yanzuruna rabba fil hashri wal jannati darin ni'ma, za su gan shi a farfajiya, za su gan shi a aljanna. To don suka kalli Allah ta'ala suna jin daɗi, sun manta da ni'imar aljanna har Allah ya ɓace musu, ba za su dawo da idon su ƙasa ba, saboda sun manta ma da ni'imar aljanna. To wannan yana nan ni'ima ce babba wanda duk wanda ya ji tsoron Allah ya imani da Allah ta'ala, Allah da ya sa shi a cikin wannan ni'iman. Allah ya sa muna daga cikin bayinsa wanda za su samu wannan. Sai Ubangiji ta ce wa kam ahlakna qablahum.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Ubangiji ta ce wa kam ahlakna qablahum, da yawa muka halakar kafin su, kafin Qurayshawa, kafiran Makka masu yi wa manzalarsa sama inkari, da yawa mun halakar min karnin na wasu al'umma, hum ashaddu minhum batashan, sun fi su tsananin ƙarfi da kamu. Fanaqabu fil bilad, suka dinga tono a cikin garuwa, suna ta gine-gine, suka yi tasiri a cikin garuwa suna gine-gine, amma duk da haka mun halakar da su. Hal min mahis, Akwai mabauɗa, akwai wurin kaucewa da suka samu suka kauce? Babu. Allah ta'ala ce da yawa muka halakar min karnin. Asalin karni shine shekara 100 wanda jama'a suka rayu a cikinsa. To amma mutanen ake nufi, mutanen da suka rayu. Allah ya halakar da Samudawa, ya halakar da Adawa, duk sun fi Qurayshawa ƙarfi. Kamar yadda Allah ya ce fa amma adun, ya ayan take ne? Fa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Su ada sun yi girman kai suka ce wa fi mu ƙarfi, ba wanda ya fi musu ƙarfi suka ce. Allah ta'ala ya ce to ba sa gani wanda ya halice su ya fi su ƙarfi ne? Amma iska da wannan da kake shakanta ta shiga kunninka ta fita, ta shiga bakinka ta ɗan fifita ka ka ji daɗi, to da wannan iska aka halakar da su. Allah ya ba ta ƙarfin da ya fi na adawa, ta daga sama ta buga ta kakkarya su ta gama da su. Saboda haka ba wanda ya fi Allah ta'ala ƙarfi. Sannan kuma ku miskinai kafirai Ƙuraishawa, idan kuna ga kuna da ƙarfi, to an yi wanda suka fi ku ƙarfi, ga Samudawa ga Ada masu sassaƙa dutse suna yin gidaje, kuma su ma ba su gagari Allah ba subhanahu wataala. Wanda duk inda suka je za su yi gida kawai dutse za su kankare kawai su yi ciki da falo da ɗakin kwana da kome da kicin ɗinsu da ɗakunan taronsu. Allah ba su ƙarfin hakan ɗin, amma duk da haka Ubangiji ta'ala ya halakar da su. Ai ko ba za ku gagari Allah ba. Sun raya ƙasa sama da yadda kuka raya ta, sun yi yawo a bayan ƙasa, sun rayu a bayan ƙasa, shine fanaqabu fil bilad, sun yi gine-gine, sun raya ƙasan, sun yi ƙere-ƙere, amma duk da haka sun bar ƙasan. Har yanzu akwai alamu na gine-ginensu, amma sun tafi sun zama tarihi. Fa hal tara lahum min baqiya, ba ragowa, sun riga sun tafi. Sannan wasu ka ce wa naqabu fi bilad, sun yawo a bayan ƙasa, sun yawon duniya, ba inda ba su shiga ba wajen neman arziki da kasuwanci da sana'o'i, amma duk da haka Allah ta'ala ya halakar da su. Hakan bai sa sun tsira ba. Ka san yawon duniya wayewa ne, ka shiga nan ƙasan, ka shiga can, ka shiga can, bari a ce kana harkan kasuwanci, kana harkan kuɗi, to ba waye ma sama da kai. To duk sun yi wannan duniyar nan ba inda ba su zagaya ba wajen neman kuɗi, amma bai hana Allah ya kama su ya halakar da su. Wasu suka ce wa naqabu ay darabu fil ardi, sun yi tafiya a bayan ƙasa, sun zagaye ko ina. Kamar yadda Imrul Qais yake cewa laqad naqaftu fil afaqi hatta raditu min al ghanimati bil iyabi. Yace na yawo a bayan ƙasa ko ta ina a sasannin duniyan nan, har na gamsu gara na dawo akan riban da nake samu, akan ganiman da nake samu, gara ma na dawo kawai, na gaji da yawon kawai. To shi za suka ce naqabu din ma'anansa jalu fil ardi wa tawafu fil ardi wa darabu fil ardi, sun yawo a bayan ƙasa sun zagaya ko ina, amma an halakar da su. Allah ta ce fa hal min mahis, suna da wata mabauda, akwai inda za su gudu a kaddaran Allah da azaban Allah subhanahu wataala? Babu. Allah ta'ala ya halakar da su, kuma su ma wa'annan ba za su gagari Allah ta'ala ya halakar da su ba. Kissoshin su shahararru ne yadda aka halakar da Samudawa da tsawa, Adawa kuma da iska. Allah ta ce inna fi zalika la dhikra, lalle a cikin wannan kissoshin la dhikra akwai wa'azi liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya mai wayewa, zuciya mai kiyaye abubuwa, mai ganewa. Au alqasam, akwai jefa sauraronsa, ya zama mai sauraro, wa huwa shahid, yana mai halarto da zuciyarsa. Duk wanda za a ba shi kissoshin da ke cikin Alkur'ani za su masa tasiri, za su kasance masa wa'azi da izina, amma da sharaɗi idan yana da zuciya mai fahimta, yana da hankali. Amma bai da hankali bai zai gane ba. Ya zama kuma mai sauraro ne, kuma lokacin da ake bayani zai halarto da zuciyarsa don ya gane. To wannan zai zama masa wa'azi, ya yi imani da Allah subhanahu wataala, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kauracewa abin da Allah da manzonsa ba sa so. Amma fa sai masu hankali su suke wa'azantuwa, masu kula su suke wa'azantuwa, mai son gaskiya shi yake karɓan gaskiya, wanda ba son gaskiya to shi kan fa duk abin da ka gaya masa ba zai mai da hankali akan abun ba. Saboda haka kana jin kana wa'azi ne yana wucewa ta bayan kunninsa kawai, ba shiga kunnin. Laqad asma'ta law nadaita hayyan Walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuku fi Ramadi. Inda a ce mai raye kake kira zai amsa maka, sai dai kana fura, kana busa ne a toka, toka ba ta fidda wuta duk yanda ka fura ta. So Ubangiji ta ce walaqad khalaqna samawati.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Ubangiji ta ce walaƙad khalaqna samawati, lalle tabbas mun halicci sammai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har zuwa sama ta bakwai. Mun gina ta. Was sama'a banaynaha bi aidin. Allah ya gina ta da ƙarfi. Wal arda, kuma ya ce mun halicci ƙasai. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Mu muka shimfiɗa ƙasa, madalla da masu shimfiɗawa. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Halittun da suke tsakanin sama da ƙasa, mutane, aljani, ruwa, bishiyoyi, dabbobi, mala'iku, ga sunan ba sa lissafuwa, duk Allah ne halicce su. Ubangiji ta ala sarkin aiki. Duk wani abu da ka gani a duniyan nan halittan Allah ne, shi kadai ya halitta, ba wanda ya taimake shi. Cewa yayi abun kasance, kawai sai abun ya kasance. Wannan yana maka girman Allah subhanahu wataala. Ya halicci sama ba tare da ya tokare ta da gufa ba, ba wani abun da ya to, ba filoli, ba wata fila da ta riƙe sama, haka kawai tana rataye ne kawai. Aljisrul mu'allaq ne, tana rataye kawai. Sannan ya halicci ƙasa, kuma ruwa ne a ƙasan, kogi ne, kuma ba abun da ya tokare, ba filoli a ƙasan da suka tokare ƙasai guda bakwai ɗin nan, kuma ƙasan ba ta burmawa, ga ta nan tana nan haka, Allah ne ya riƙe ta. Sama da ƙasa ba wanda ya riƙe su sai Allah. Shi yasa Allah baya babbaya gengedi, balle ta yi bacci. Da zai gengedi, sama za ta burme, za ta ruso kai, ƙasa kuma za ta burma da mu cikin kogi. To Allah baya bacci, baya gengedi, shi ya riƙe su. Ikon Allah. To abin da ke tsakanin su ɗin, inda sama da ƙasa za ta haɗe, shikenan da sun halaka. Saman ƙasa in za ta faɗo ta kan ƙasa, da shikenan duk halittar da ke sama, tsakanin sama da ƙasa da ya zama tarihi. To ba za ta haɗe ba. Shine ba shi yakan ya ce ko sama za ta haɗe da ƙasa ba zan yi ba. Wani mai wa'azi ya ce in kaji mutum ya ce ko sama za ta haɗe da ƙasa, to ba abun da ya ajiye a tsakanin sama da ƙasa ne. Bai da ajiya, bai da kuɗi, bai da mata, bai da ƴaƴa. Shi yasa yake son sama ta haɗe da ƙasa kawai a huta ma gaba ɗaya. To duk halitta ne na Ubangiji ta'ala. Allah shi ya yi su shi kadai, Allah gwani, kuma ba wanda ya san girman su. Baka isa ka gane adadin halittan Allah ba, iya na garin kuma baka sani ba. Tsutsotsi da tsuntsaye da ƙwari da suke gidanka ma baka san adadin su ba, don wasu baka ganin su. So Ubangiji ta'ala shine ya san wannan, shi halicce su, kuma ya halicce su fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Wallahi ya ga dama a sekon ɗaya sai ya ce sama da ƙasa kasance, amma kwana 6 don me? Don ya koya halittansa bin abu a sannu a sannu. Ka zo gida ka ce rana ɗaya za ka gina gida, sai ya rushe maka. In ka yi ka huta, ka yi ka ɗora, gobe ka ɗora a hankali, sai ka yi shi mai kyau, mai quality. Amma rana ɗaya kawai kai ta ɗora taɓo kana a gobe za ka samu ya rushe. Ba a gaggawa, gaggawa ba ta kunu. So ka bi a hankali a hankali. Allah ta'ala cikin kwana 6 ya halicce su, sama da ƙasa ɗin da abin da ke tsakaninsu. Wasu suka ce sama kwana 2, ƙasa kwana 2, abin da ke tsakanin kwana 2, kwana 6 kenan. Amma duk a dunkule dai a kwana 6 Allah halicce su. Sannan sai ce wa ma masana min lughub, gajiya bata shafe mu ba, ba mu gaji ba. Duk wannan halittan da yayi, Ubangiji subhanahu wataala bai gaji ba. To idan ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, shi kaɗai ya halicce su bai gaji ba, don Allah yanzu zai gajiya ya kasa ta da mutum bayan ya mutu? Don wannan raddi ne ga wanda suke cewa ba za a yi tashi alkiyama ba. Allah zai shi halicce su dama. To yanzu idan sun mutu zai kasa ya sake wata halittansu? Ai min babi aula ma Shi yafi sauƙi ma, shi yafi sauƙi. Saboda Ubangiji ta ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Mun karanta a ba suratul Ahqaf. Allah ta ce ba sa ganin wanda ya halicci Allah da ya halicci sammai da ƙasai bai gajiya ba, bai gaji ba da halittansu, ba sa ganin mai iko ne akan ya raya matattu? Bala, yana da wannan ikon, kuma mai iko ne akan komai, ba ma wannan kawai ba. To kaga wannan raddi ne ga masu shakkan tashin alkiyama. Sannan raddi ne wa Yahudawa da suke cewa Allah ta'ala ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6. Suka ce Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, wai sai ya huta ranar Asabar. To sai suka sa ranar Asabar ranar hutu, kai ma ka huta, wai Allah ma ai ya huta da ya halicci sammai da ƙasai a kwana 6, ran Juma'a ya gama sai ya huta Asabar, to kai ma ran Asabar kar ka je aiki ka huta. To Allah ta'ala sai ce wa ma massana min lugub, ba mu gaji ba, ballantana mu huta, gajiya ba ta shafe mu ba. Saboda haka Allah baya gajiya. Ka hakan ƙoƙari ne, ka je ka juma'an ka kuma ka je kai aikin ka, ka je kai kasuwancin ka, an kira sallah ka bar kasuwan ka tafi kai juma'a, an yi juma'a ka dawo. Wannan shine ƙoƙari, ba ka zauna ka ce a ni ba abin da zan yi ba. A'a. Allah ta'ala ya ce allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmi juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. In an kira sallah ranar juma'a, kiran sallan farko, kiran sallah na biyu, to ku bar ciniki ku tafi juma'a. Kaga ba a hada ku cinikin ku ba kenan. Sai kuma aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In an gama sallah kuma ku je ku ci gaba da neman kuɗin ku. Kuna ku yi kasuwancin ku, an kira sallah ku bari, an gama sallah ku je ku yi kasuwancin ku. Kaga ba a hana aiki ran juma'a ba. Mu ko juma'a ita ce babbar rana a wajen mu, mu kuma muka dace da ita, ba ranar da ta fita. Yahudawa suka ɗimoce suka ce ran Asabar ne, suka bata. Nasara suka ce ai ran Ladi ita ce tafi girma. Mu kuma sai Allah ya datar da mu muka gane cewa juma'a ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. A wannan rana aka halicci annabi Adam, a wannan ranar ya rasu, a wannan rana aka fidda shi daga aljanna. Alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a. Ran juma'a za ta tashi. Kaga juma'a haji babbar rana kenan. Kuma in ka mutu ran juma'a ko daren juma'a ko tambayar kabari ba za a maka ba, ka yi shahada, saboda muhimmancin ranar juma'a. Ubangiji ta lace fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bisa abin da suke gaya maka na baƙaƙen maganganu, na ƙaryata ka da suke da ce su ce maka boka, su ce maka matsafi, su ce maka mawaƙi, su ce maka maƙaryaci, duk kai haƙuri, Allah yana jin su. Wasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka tare da haɗawa da yabonsa da godiyansa, qabla dulu'i shamsi, kafin rana ta fito, wa qabla al-ghurubi, da kuma kafin rana ta faɗi. Kar ka ɗaga hankalinka akan zaginka da wawaye suke yi, ka dinga tasbihi kawai. Saboda haka magani mai baƙaƙen maganganu, kai kuma kai ta tasbihi, ba rama za ka yi ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Allah ta'ala ya ce wa manzo sama wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minash sajidin. Allah ta'ala ya ce na san kana shiga damuwa baƙaƙen magana da kafirai suke gaya maka, to ka koma ka kama tasbihi kana sallah, Allah zai maka maganin wannan abun. To kai ma haka ne, wani ya addabe ka, yana zagin ka, yana ɓata ka, kai ta tasbihi kana nafila, wallahi sai kaga bayansa. Sai Allah ya maka maganin sa kamar yadda yau maza su maganin kafurai makiya Allah makiyansa. So da haka ya ce to duk abin da kake faɗa mun sani, abin da suke gaya maka na baƙaƙen manganu, kai haƙuri akan wannan, kar ka rama. Babban mutum in an gaya masa magana baya ramawa, haƙuri yake yi. Duk wanda yake gaya maka magana kai shiru kawai. Kai ba ka zo kana fita kana cewa ya ce, yanzu irin abubuwan da ake a social media, wannan ya zagi wannan, wannan har malamai ma, wannan ya gaya wannan magana, wannan ya fito, wannan duk hayaniya ce malam. Kai waye da ba za a zage ka ba? An zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kai miskini. Manzo sallallahu ya bi yana ta ramawa ne? To me ne mutum ya zage ka ba ya rage maka alhaki ba ne? Ya je ta yi, kai kuma kai ta karantarwanka. Amma malamai su shagala, ɗauki social media, wane ya zage ka, wannan ya rama, wannan duk Allah shi za a karantar da al'umma, ko shi za a koya mutane haƙuri. Idza nataqa as-safihu fala tujibhu, fa khairu min ijabatihi as-sukutu, sakaktu anis safihi fa dhanna anni ayitu anil jawabi wa ma ayitu. Idan wawa yayi magana kai shiru. Allah cewa wa arid anil jahilin, ka kauda kai ga barin wawaye. Yace kai shirun yafi akan ka bashi amsa. Yace wata ran wani wawa yayi ta zagina ne shiru, sai tamani wai na kasa bashi amsa ne, alhalin ba kasa ne ba.
Imam Shafi ya ce yukhadibuni as-safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yace wawa yana ta gamin baƙaƙen maganganu, ni ko sai na shiru ba na ce masa komai, ina ƙara wauta, ina ƙara haƙuri, kamar turaren wuta ana ƙona shi yana ƙara bayyanar da darajarsa da ƙanshinsa. To in kai shiru ya fi ma jin haushi. To da Allah idan malamai ana zagin su suna ramawa, yaushe za su karantar da al'umma? Yanzu wani ya zama karatun sa fa raddi kawai, raddi raddi. Ha, to mutum ya zage ka sai me? Kai ba kai ka wuce zagi ne? Kai ba mai sabon Allah ba ne? Kai din ma'azumi ne? Annabin Allah ne? Ai annabawa ma ana zagin su kuma sun hakura, gashi na ana ta ba su haƙuri. Bare kai malami, akwai malamin da baya sabon Allah? Akwai malamin da bai da matsala ne? Kowa in za a tona matsalarsa, wallahi tallahi wani ya da shi ma bai zai gaishe shi ba, ko sallama wani bai zai maka ba ya da kai. Allah ne ya ruba maka aziri, kana jan aya kana fassarawa ana gafarta malam, gafarta malam, ka tafi a haka kawai. Yawwa. Amma in za a tona wani, wallahi ya zo kau da kai zai kawai, ba zai ce maka gafarta malam din ba, ba zai gaishe ka ba. To tun da Allah ya rufa maka asiri, kai ka sani rufin asirin Allah ne, to me yasa zaka zo don wani ya dan tona kaɗan ko ya maka sharri ma ka tsaya kuma kana damuwa? Me abun damuwa a ciki? To manzo Allah sa sama ma an ce ya haƙura, kai haƙuri, ka dinga karantar da al'umma. Allah ya ce, annabi ya ce, mutane suke so. Ba surutun ka ba, ba kare kanka ba, kai ba komai ba. In an taba addini ka kare addini, in an taba alqur'ani ka kare, aka taba Allah ka kare, aka taba manzo sama sai inda ƙarfin kai kare, aka taba ka kai haƙuri, ka ci gaba da karantar da addini, Allah zai kare ka. Shikenan magana ta kare. Ubangiji ta'ala ya ce wa min al-laili, da daddare, fasabbihu, ka tsarkake Allah ta'ala cikin dare, wa dabara sujud, da kuma bayan sujada, bayan salloli, duk ka dinga tasbihi. Subhanallahi, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine fassara na zahiri na wa'annan ayoyin. Amma wasu malamai suka ce wasabbih bihamdi rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka, ana nufin kayi sallah qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito. Wace sallan kenan? Sallan asuba, don ana yin ta kafin rana ta fito. Wa qabla al-ghurubi, kayi sallah kafin rana ta faɗi. Sallan ina kenan? Azhar da la'asar. Wa min al-layli, da daddare ma, fasabbihu, kayi sallah. Wace sallan kenan? Magariba da isha. Wa adabara sujud, da kuma bayan duk saurorin farillan ma kai ta sallah. Wace sallan kenan? Qiyamul layli, nafilan dare. Haka wasu ka fassara, saboda sallah ana ce mata subha. Me yasa? Saboda akwai tasbihi a ciki, akwai tasbihi a sallah. Subhanallahi wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, da kake cikin sujjada da kuma cikin wato ainihin ruku'u, subuhun quddusun, domin nan subuhun quddusun ko rabbus samawati, abun nan, na'am, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko kuma subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. Kaga duk tasbihi ne a ruku'u da sujjada ake. To akwai wani abu da Laraba suke da shi a majazil mursal, shine itlaqul juz'i bi iradatil kulli. Ka faɗi juz'in yankin abu kana nufin duka. Saboda haka kaga ka faɗi tasbihi kana nufin sallah. Allah ya faɗi tasbihi amma sallah ake nufi. Haka nan da ya ce wa qur'an al-fajri, da karatun alfijir, me yake nufi? Sallan alfijir din, saboda akwai qira'a a cikin ta. Akwai qira'a a cikin ka ce ni kwana biyu ma ban ga fiskansa ba. Me kenan? Kwana biyu ban gan shi ba. Amma sai ka faɗi fiska kana nufi me? Dukkaninsa kake nufi gaba ɗaya. Na fata mun fahimta. Wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Me yake nufi? Kar ku jefa kanku cikin halaka. In hannayenka suka dafa wuta, kai ma za ka shiga cikin ta gaba ɗaya. Saboda haka an faɗi tasbihi amma ana nufin sallah. Ma'ana dai ku yi salloli guda biyar ɗin nan, azahar, la'asar, maghriba, isha, asubahi. Sannan ku ƙara da nafilfilin dare da nafilfilin rana. Sannan ko ku yi ta tasbihin ma na bayan salloli. Manzo su ma ya ce kai subhanallahi 33 bayan ka sallame daga sallan farilla, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sannan ka cika ta da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Zunubanka ko sun kai kumfan kogi, Allah zai yafe su idan kai wannan. Zaka samu ladan sadaka, zaka samu lada marar iyaka. To duka wannan ayoyin nan sun ɗauki duka wa'annan abubuwan. Saboda haka ka yi tasbihi kuma ka yi salloli. Salloli guda biyar idan ka kiyaye su, Allah ta'ala ya ɗau alƙawarin zai saka aljanna. Amma in baka kiyaye guda biyar ɗin nan ba, baka da alƙawari a wajen Allah. Saboda haka ka kiyaye wayannan salloli na azahar, la'asar, magariba, isha, asubahi, zaka samu rahamar Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce wastami yawma yunadil munadi.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Ubangiji ta'ala ce wastami, ka saurari, yawma yunadil munadi, ranan da mai kira zai kira, min makanin qaribin, a nan wuri mafi kusa, shine mala'ika Israfilu mai busa ƙaho. Ka saurari busa ƙahon Israfilu, ma'ana duniya ta kusan tashi, nan kusa ba da jimawa ba Israfilu zai busa ƙahon. Don manzon Allah sassama wata ran aka gan shi cikin tashin hankali, sai sahabbai suka tambaye shi, yaya haka ya Rasulullah? Ya ce kaifa an amu wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna wastama al idhna mata udhina yanfukh. Yace ina dan samu nitsuwa, me busa ƙahon nan Israfilu ya sa ƙahon a bakinsa yana jiran a masa izini ne, ana masa izini zai fura ƙahon, kuma yana hurawa shikenan duniya ta tashi. To shine Allah ta'ala ya ce ka saurari wannan ranan, wato min makanin qari, a wuri kusa kusa, kar ka nesanta tashi alƙiyama. Ka kaddara an jima kaɗan alƙiyama za ta tashi, don ka gyara imaninka da halayenka. Mala'ika Israfilu zai busa ƙaho. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranan da za su saurari ko da su ji as-sayhata, tsawa, shine busa ƙaho, su ji ƙara, shine busa ƙahon, bil haqqi, da gaskiya, wato shine na tashin alƙiyama. Ko za a ji an busa, ana busa shikenan. Zalika yawmul khuruj. Allah ta'ala ce wannan shine ranan fitowa daga kaburbura. Yakhrujuna min al-ajdasi sira'an, za a dinga fitowa daga kaburbura. Kowa wancan ya bullo kaman fari, ka annahum jaradun muntashir, kaman fari, wancan ya bullo can, wancan ya, yanzu wani ya shekara 100,000 da mutuwa, amma haka zai fito kuma. Wancan shekara 100, wancan kwana 10, wancan jiya, haka za a dinga bullowa. Shine yawmul khuruj. Kowa rayansa zai koma jikinsa, za a mayar masa gangan jikinsa a gina, kuma a dawo da ran take fa take. Allah zai ce kun kasance kawai, kowa shikenan ransa jikinsa ya dawo, ransa ya kasance a jikinsa. Shikenan sai aka fitowa daga kaburbura. Ina za a je? Za a je taron alkiyama. Za a je taron alkiyama. Allah ta'ala ya ce ranar tana zuwa, kar mu nisanta sa, kar mu nisanta ta. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Al'amarin Allah ya zo, kar ku gaska, kar ku gaggauta shi, kar ku gagga, kar abin nan, kar ku ce ai zo mana zo, to ya zo, ya riga zo. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Saboda haka alkiyama ta zo, yanzu za a busa ƙaho, ya riga ya sa ƙahon a bakinsa. Yanzu masu buta irin algeta ko wani abu suna jiran sarki ya fito, yana kintsawa zai fito. To don kaga duk sun sa wannan abun hura wannan a bakin su, ka san sarkin yana dab da fitowa ne, sun ga alaman zai fito ne, yana fitowa za a hura. To sai mala'ikan da yake busa ƙahon Israfilu aka ce ya sa a bakinsa, ai ka sa alƙiyama ta kusan tashi kenan. Tuntuni me yasa bai sa ba da ɗan sauran lokaci, amma yanzu kuma ya sa yana jiran izini kawai, shikenan sai ya busa, sai ya bura. Inna nahnu nuhyi, Allah ta'ala ce mu muke raya matattu, wanda bai da rai mu sa masa rai mu raya shi. Wa numitu, ko mu muke kashe rayayye, mutum da ransa mu ɗauke ransa. Wa ilaina al-masir, kuma makoma zuwa gare mu ne. Ai mutuwan kala kala ma mutum, da mutum macece ne yana maniyi, ya zama jini, ya zama tsoka, duk ba rai, sannan Allah ya raya shi ya sa masa mai rai. Sannan ya fito duniya yana rana, sai Allah ya kashe shi ya ɗauki ransa, kaga ya zama macece. Sannan da duniya ta zo tashi kuma ta tashi kuma duniya ta tashi kuma za a tashi alƙiyama, sai Allah ya sake busa masa rai, shikenan ya sake zama raye. To wannan rayuwar fa in an yi ta ita kuma har abadan abada, in aljanna ne har abada, in wuta ne har abada, ba ran da za ta kare. Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa. Wa ilaina al-masir, Allah ya ce makoma zuwa gare mu ne, ma'ana ku ji tsoron wannan makoman. Aya ta ƙarshe da ta sauka alqur'ani ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranan da za ku koma a cikin ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kowa a cika masa aikin sakamakon aikinsa, ba a zaluntan kuma. Duk abin da ka gani in mai kyau ne ka gode wa Allah, ya mara kyau ne kai ka jawa kanka. Saboda haka a ji tsoron wannan ranan. Sai Allah ya ce yawma tashaqqaqu al-ardu.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce yau mata shakkakul ardu, ka ambaci ranan da ƙasa da ta tsage anhum daga mutane, wato ta tsage mutane su fito sira'an suna masu gaggawa, ita ce ranar alkiyama. Zalika hashrun alaina, wannan taron jama'a ne wanda mu ne za mu tara su idan Ubangiji ta'ala, in ji Ubangiji ta'ala ya ce kuma alaina yasir, mai sauƙi ne a gare mu. Wato ranan da ƙasa za ta dinga tsagewa, kaburbura za su tsage a dinga fitowa. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. In an girgiza ƙasan girgizawa, to za ta tsage sai ta dinga fidda matattu, tana fidda matattu da gulagulai duk suna fitowa. Sai mutum ya fito daga kabarinsa sai ya dinga cewa malaha, me ya faru ne da ƙasar nan take tsagewa? Ya aka yi ta tsage? Ya duniyan nan take raurawa? Ya aka yi ta tarwatse? Alƙiyama ne ta tashi, alƙiyama ce. To ka tina wannan ranan. Kuma mutanen da gaggafa za su dinga fita, kowa na sauri zai je inda za a yi taron alƙiyama ne. Kowa na sauri a je a haɗu a wurin, kuma a je a yi hisabi. Na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna. Allah ta ce wannan mai sauƙi ne a wurinmu mu tara mutane. Ai kafirai ne suke gani wai abu mai wahala ne. Allah ce mai sauƙi ne. Za'ama allazina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai suna riya cewa ba za a tashi alkiyama ba. Allah ya ce za a tashi alkiyama kuma a ba su labari abin da suka aikata a duniya, kuma wannan abu mai sauƙi ne a wajen Allah ta'ala, ba yi da wahala. Allah ta'ala ce nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ya ce mu muka san me suke faɗa, ƙaryata ka da suke yi da zagin ka da suke duk mun sani, kuma za mu ɗanɗana musu kuɗansu. Kai haƙuri kawai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a can ba, fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Ka je kai ta tasbihi kana nafila, Allah zai maka maganin su. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tilasta musu ba ne akan shari'a. Baka ce dole kuwa sai ya imani ba, ballantana ya zama ka ne mai faɗa da shi. Wanda ya ga dama imani, wanda ya ga dama kare. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna liz-zalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wanda ya ga dama imani, wanda ya ga dama ya kafirce, amma kafiri fa makoma sautar jahannama ne, ya san da wannan. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tilasta musu ba, mujibir ba ne mai tilasta musu sai sun yi imani ba. In alayka illa albalagul mubin, cewa kai ka isar da sako kawai, amma ba ka tilasta musu ba. Allah manzo Allah ba tilasta mutum ya imani, ba tilasta mutum ya imani. Wasu ma ne suka fassara wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai girman kai ba ne a wurin su, ba ka nuna musu girman kai da isa, cikin laluma kake kiransu, cikin tawazu da laluma. To akan me za su dinga cutar da kai? Ka zo ka nuna musu isa ne, ko ka nuna musu kai wani ne? Kiransu kake cikin ruwan sanyi su yi imani, don me yasa za su cutar da kai? Kuma baka tilasta musu ka ce dole sai sun imani ba. La ikraha fi din, qad tabayyana rushdu min al-ghayb, ba tilastawa a addini. Fadhakkir, Allah ta'ala ce fadhakkir bil qur'an, ka musu wa'azi da alqur'ani, man yakhafu wa'id, wanda yake tsoron narkon azaba na Ubangiji ta'ala. Duk mai tsoron Allah ka masa wa'azi da alqur'ani. Fadhakkir in nafati dhikra, kai wa'azi in wa'azin zai amfani. Wanda ka san bai zai masa amfani ba ka share shi kawai. Wanda zai masa amfani ka masa wa'azin ya amfana, ya yi imani, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma ya ci riban wannan abun a lahira ya je ya shiga aljanna. So da haka wa'azi yana amfani ga wanda yake buɗe da zuciyansa tsakaninsa da Allah, shiryan yake nema. Wannan kana gaya masa gaskiya sai ya karɓa. Wani kuma duk yanda kai zuciyansa ta ƙeƙashe ba zai karɓa ba. Amma zai hana a daina wa'azi? Ba zai hana ba. Amma ba za ka tilasta mutum ka ce dole sai ya bi fahimtanka, sai ya dawo ra'ayinka, sai ya yi kaza. A'a, annaban Allah ma ba a ce su yaka ba. Lasta alaihim bi musaitir, Kai ba mai tilasta musu ba ne akan imani, mai tallata musu imani ne. Wanda ya shi kenan don kansa, wanda bai ba kuma ya jawa kansa wato ainihin masifa. Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa, Allah ya ba mu rahamarsa. Wannan shine ƙarshen wato ainihin wannan sura ta Suratu Qaf, kuma shine ƙarshen wato ainihin majalisinmu na wannan shekara. Allah ya sa mu dace.
Amma akwai wanda ya turo tambaya guda ɗaya, yake cewa, malam, me hukuncin sallar nafila bayan kiran sallar magariba?
Me?
Hukuncin yin nafila bayan kiran sallar magariba.
Ya halatta a yi nafila bayan kiran magariba kafin a tada sallah. Abin da ya sa ba a yawan faɗa ko malaman fiƙi ba su kawo ba, saboda lokacin bai da tsawo, galibi da an kira ake shiga. Amma in zaka samu gab na kai nafila, ya halatta. Manzo sama ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sai ya ce liman sha'a. Ku yi sallan nafila kafin magariba, ku yi hassa uku, sai ya ce ga wanda ya ga dama. Makhafata an yattakhidha an-nasu sunna. Mai ruwan hadisi ya ce don kar mutane su ɗauke shi sunna ne wanda koyaushe sai an yi. A in ka samu dama ka yi, maka dama ba shiga sallan magariba kawai. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Akwai wanda ya ce yana roƙon malam a sanya shi cikin addu'a. Akwai wansa da ya samu karayan arziki, malam ya sa shi a cikin addu'a, Allah ya dawo masa da arzikinsa. Akwai kuma wanda yake roƙon shi ma malam ya masa shi addu'a ya samu ya haddace Alƙur'ani kuma ya samu ya je ya yi karatu a Madina. Da wanda ya ce shi malam yana so kai masa addu'a a gaban ɗakin Ka'aba, yana so ya samu gurbin karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Da sauran masu.
To Allah ya biya musu wannan bukatun gaba ɗaya, kuma insha Allah ba manta ba za mu yi. Allah ta'ala ya biya muku bukatun ku na alkhairi gaba ɗaya. Kamar yadda jiya muka ce yau ne za mu rufe, to wannan shine majalisi na ƙarshe da za mu yi a wannan shekara. Za ku ga mun rufe tun 23, galibi da 4 da 5 muke rufewa, amma mun taɓa rufewa da 2 ma saboda wani uzuri. To wannan shine abin da Allah ya ƙaddara muka yi a wannan shekara. Kuma wannan tafsirin shine na 20. Shekara 19 muna tafsiri a masallacin nan, amma tafsirin sau 20 muka yi. In ka lissafa tun daga 2006 muka fara, yanzu muna 2025. So da haka shekara 20 muna tafsiri, ko mu ce majalisi 20 a cikin shekara 19 muna wannan tafsirin. To muna fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna godiya wa Allah ta'ala da ya ba mu ni'ima ta hankali da lafiya da kuma wato baiwa da ya mana na samun dama na yin wannan tafsirin a bisa wa'annan tsawon shekarun gaba ɗaya. Allah muna gode masa akan wannan. Sannan muna gode wa kuma dukkan wa'anda suke taimakawa wajen tafiyan wannan tafsirin, musamman shi Dr. Aminu Chiroma, wanda tun farko shi ya nemi a fara tafsirin kuma har yanzu yana ba tafsirin gudunmawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa ladan a mizani na kyawun ayyukansa. Sannan akwai mai girma hakimin Malabo, wanda shi ma kullum muna tare da shi. Tun farko muna yi da mahaifinsa, har shi ma har mahaifinsa Allah ya masa rasuwa, a inda yake zaman nan, nan mahaifinsa yake zama, shi ma kuma ya ci gaba da zama a wajen. Ubangiji ta'ala ya ji kan mahaifinsa. Allah ya saka masa shi kuma da alkhairi, ya yi masa riƙo, ya masa jagoranci a bisa shugabancin da yake yi. Allah ya saka masa a bisa taimakawa da yake na tafsiri. Akwai Alaramma Malam Abdulkarim, wanda tun da aka fara da shi ake har yanzu tsawon shekara 20 ɗin da shi aka fara, kuma har yanzu da shi muke tafsiri ɗin. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai masu ɗawainiya a wannan wajen ƙwarai da gaske, musamman Alhaji Jingi Muhammad, wanda yake kai kawo ya ga dai masallaci ya yi seti, dukkan abin da ake buƙata ya zama tafsirin ya tafi yadda ake so. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai irin su Yusuf, wanda shine cameraman na Sunna TV, wanda yake ɗaukan wannan karatu ana yaɗa shi. Ubangiji ta Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Zaraddini, shi ma yana ɗauka. Akwai Aliyu Shababul Islam, yan midiya ne wa'annan. Akwai Abubakar Ibrahim ɗan NTA Television. Sannan akwai Salihu mai ɗauka na audio. Sannan akwai Hamza, shi ma wanda yake ɗauka kai tsaye, yana nunawa live, wanda ba wannan karatun kawai ba, har da bayan Ramadan. Da sauran wayanda suke recording suna tuttura karatun domin ya yadu a amfana da shi. Da kuma kwamitin masallaci na Lamdo Malabo gaba ɗaya muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Da dukkan wanda ba mu iya ambaton sunansa ba, waɗanda suke ba da haɗin kai wajen tafiyan tafsirin nan har ya zo inda ya kai, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya haɗa mu aljanna da dukkan waɗanda muke zirga-zirga da su a wannan tafsirin, da kuma 'yan uwa da suke zuwa sauraro daga wasu garuruwa daban ko wurare daban-daban, ko cikin nan garin Jimeta, abin nan garin Yola, da wanda suke zuwa daga Jimeta. Dukkaninmu Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akwai waɗanda kan tabbas tun da aka fara tafsirin nan suna zuwa, ina ganin su a idona a tsawon shekara 20 ɗin nan da su ake, tun suna matasa sun zama masu kurkura. To wannan gaskiya gwaraza ne ƙwarai da gaske. Kuma akwai waɗanda kuma daga baya suka same mu a hanya, wani kuma tun ba a haife shi ba muke tafsirin, kuma gashi har yayi wayo yanzu shi ma ya zo ana tafsirin da shi. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba mu ladan da ake bayarwa, kuma Ubangiji ta ya ba mu albarkacin wannan wata. Kuma kamar yadda Allah yake haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مسيرنا. اللهم أكثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.